من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da darasi a yau. Muna masu farawa da roƙon Allah Alhayyu Alqayyum da ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai, da fassara Ƙur'ani daidai, da kuma aiki da karantarwa na Ƙur'ani. Allah ta'ala ya sauwaƙe mana bin dukkan umarni na Ƙur'ani da kuma nisantar dukkan hani nasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayi da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Ibadu da muke yi, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi daidai ɗinmu, inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu kan addinin sai ya ɗauki rayuwar mu kan imani. Muna kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a wannan ƙasa Allah ya magance mana. Fitintinu da ake da su, musamman na kashe-kashe ko abun da ya shafi garkuwa da mutane, muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana karsansa. Waɗanda suke cin riba da wannan harkoki ɗin, kowane mutane ne, Allah ka shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ka mai da bala'i da fitina da musiba ta kare a kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare bayan Allah na ƙwarai. Allah ta'ala ya amintar da mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 12 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Idan ba a samu canji ba, yadda na faɗa, ranar Asabar mai zuwa mai yi akwai fatan za a gabatar da launching na ci gaba da gina wannan markazin Islamic Center ɗin, wanda a ciki akwai masallaci da sauran wurare da suka shafi na karantarwa da abin da ya kama da wannan. Na tabbatar da kwamiti za su bayani daga baya. Kula ga wannan tafsirin mata a ranar, in har an yi samu yin launching din a ranar, za a ɗauke tafsirin mata. A ƙaran ba ya fara, amma mai iya yiwa Lahadi din da za ta biyo baya, mai iya yiwa na samu lokaci ni na fara insha Allah ta'ala. Ina fatan na yi takaitattun darussa wa mata din, kada Ramadan ta wuce ba a keɓance su da wani darasi ba, tare da cewa wannan din ma fa da su ake yi. Shi wannan darasin ma ai na maza ne da mata. Ku ne kuke zuwa gaba gari da masu ma suna bi, ko akwai ɓangare na mata da suke zama. Amma wani lokaci akwai darasi da ake ware wa iyaye mata a karantar da su. Wasu lokuta sun fi mu buƙatar wa'azi.
Da yawa mu da su duka, Allah ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya ba mu ikon kauce wa sabonsa. A in akwai tambayoyi ma da Ibrahim, bismillah ko. To yana ba ni labari Litinin ma ba aiki ga yana so a ce ranar ma za a yi. To bari mu gani Allah ta'ala zai hukunta ko. Amin ya rab. An samu ƙarin kafofin talabijin da rediyo da za su ɗauki wannan tafsiri idan Allah ta'ala ya taimake mu. Akan namba na nawa muka tsaya? Akan namba na 70. Yau an samu na 71. So bi ma'ana kenan tsakanin rediyo da talabijin da abin da ya kama da wannan, mun samu kafofin watsa labarai guda 71 da suke isa da tafsirin. Muna roƙon Allah ya karɓa, Allah ta'ala ya karɓa, Allah ta'ala ya karɓa. Muna roƙon Allah ya sa a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai. Waɗanda suka ɗauki nauyi, Allah ta'ala ya tsunduma su a gidan aljanna gaba ɗaya. Na 71 samu Prestige FM Minna daga 7:30 zuwa 8 na dare, wanda ya ɗauki rai Alhaji Lawal Abubakar Takuti ko in na yi kuskuren furta sunan ya fi mun Takuti ne kan Takuti ne ko kada wata mun gyaran kura ba ka iya ba, ya san mutane daga raje. Akwai wanda ya ce da ake furtawa? Eh? Ba kuti ne?
Kwakuti.
Wannan ta aka sa, to sai dai wanda ya rubuto ne ya fassa, amma a nan ne an sa Takuti. Eh? Takuti ne ba? Akwai takuti. To wannan na ga bari sai ran kuma makaranta sai a ba koya mun yanzu ta yafe mini. A yafe mu ran da na komo makaranta sai mu koya. Allah ya biya shi da gidan aljanna da duk wanda suka ɗauki nauyi na baya. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana gami da ilimi mai amfani, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da sauran musulmai baki ɗaya, amin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Tambaya ta ita ce, malam, an cire mun haƙori a bakina, washe gari na ɗauki azumi kuma sai dai ta amai, amma idan amai ya zo ana samun ɗan jini kaɗan a cikinsa da kuma yawan miyau. Shin yaya hukuncin azumi na? Don Allah amsa mun wannan tambaya tawa cikin gaggawa. Daga Malam Suleiman Nura Barwa, Karu Local Government, Kaduna. To ya ce amsa da gaggawa, ina ji yana ba da umarni, to insha Allah mun ji aka maka za a amsa. Akwai hadisi na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 720 a littafinsa, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa man zara ulqai fala qada alai wa man istaqa falyaqdi. Ma'anarsa, dukkan mutumin da amai da kansa yake zuwa masa, da kansa amai din ya zo, wannan babu wani ramakon azumi a kansa. Idan ya zama rashin lafiya ya sa ko cire haƙorinka aka yi ko haka kawai abin da ka ci sahur sai fito maka, to ba ka haɗi sai ka fitar da shi, to a nan babu komai. Amma duk wanda da kansa ya ƙwaƙulo amai ɗin da gangan ya ƙwaƙulo, to wannan a magana mafi inganci zai rama azumi guda ɗaya da ya ƙwaƙulo ɗin. To za ka kai a halin ka ai haƙori aka cire maka. Kuma a nan mun yi karatu na cewa cire haƙori da abin da ya kama da wannan baya sa azumi ya kare matuƙar shi kaɗai ɗin ne. Don haka azumin ka insha Allah ta'ala yana nan garau, wallahu ta'ala alam. Ina fatan mun amsa ma da gaggawa ko? Sai mu ce da gaggawa kuma. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, fatan kana lafiya, amin insha Allah. Allah ya kara wa rayuwa albarka, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ni masoyinka ne, to Allah da kake so da shi ina roƙon ya so ka. Ina roƙon Allah ya kare mana kai duk inda kake, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mutum ne aka same shi ya yi zina a cikin watan Ramadan kuma yana azumi, malam menene matsayin azuminsa? Daga Ibrahim Wakil. To yin zina kanta haramun ne.
Mu'amala da iyali ta halal ma a Ramadana a lokacin da ake azumi haramun ne. Idan ka duba cikin littafin Lajnatud Da'ima lil Buhuthil Ilmiya na Permanent Committee na Fatwa na Saudi Arabia, a mujalladi na 10, namba na 300, sun ba da fatawa akan wannan cewa duk wanda yake ko ba mutum matarsa ne ya yi, akwai kafara a kansa. Akwai kafara a kansa dogaro da hadisi da yake sananne wanda yana nan a Bukhari da Muslim. Hadisi Bukhari ya kawo shi hadisi na 1936, Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo shi hadisi na 1111. Da wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, "Ya Rasulullah, halakt, ya manzon Allah, na halaka, manzon Allah, na shiga uku, na tabi," yana fada. Manzon Allah ya ce, "Ma a halakaka, me ya halakar da kai?" A wata ruwaya kara ce, "Halaktu ya Rasulullah, na halaka, na shiga uku." Manzon Allah ya ce, "Me ya shigar da kai uku?" Ya ce, "Waqa'atu ala imra'ati fi ramadana wa ana sa'im." Ya ce ya yi mu'amala na aure da iyalinsa a watan Ramadana kuma yana azumi. A wurin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bashi matakai uku. Na farko ya ce, "Ka je ka yanta baiwa." Ya ce, "Manzon Allah, la astati, wallahi ba ni da halin yanta baiwa, ba ni da hali." Shi talaka ne. Na biyu ya ce masa kuma, "Ka ciyar da miskinai guda nawa? Guda 60, kowane miskini ɗaya azumi ɗaya, 60 miskinan." Ya ce, "La astati." Sai ce, "Fasum shahrayn mutatabi'ain, ka je ka yi azumin wata 2 a jere." Ya ce, "Manzon Allah, la astati, wallahi ba zan iya ba," saboda shi ba zai iya yi ba. A ka'ida sai har manzon Allah daga ƙarshe ba da sadaka, wanda na san hadisin. Wannan sadakan da ya bashi ya ce ya je shi da ita, ba ta sa wai kafaran azumi ya fada akan wanda ya wannan mu'amalar aure a yau ba. Wancan ya shafe shi ne. Amma bai zama dalilin cewa kawai yanzu duk wanda ya kuma ya zo ya complain sai a bashi buhun shinkafa a ce ka je gida ka ci da iyalanka ba. To da haka a magana mafi inganci suka ce akwai kafara. Kafaran nan in ma yan baiwa, in ma ciyar da miskinai, in ma kuma yin azumi. Duk inda aka kira kafara a hadisi ko aya, a jerantawa in zai yi ka jeranta, an fi son jerantawa. Idan ba zai yi ba kuma ana iya ɗaukan kowanne a yi shi. Baya ga wannan kuma sai ka yi ta tuba zuwa ga Allah, don akwai keta alfarman watan Ramadana, keta alfarma ta ɓangare biyu: ɓangaren farko wajen sabon Allah din, ɓangare na biyu wajen kuma cutar da azumin da kake yi, don shi ma azumin bawan Allah ne. Wannan kuma tsakaninka da Allah ba mai shiga tsakani ya hana ka tuba. Amma kuma sai ka tashi da gaske ka tabbatar da ka biyo bayan wannan aiki da kai mummuna da kyawawan ayyuka saboda su tafiyar da wannan mummuna din. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare wanda ya aikata wannan din, kuma Allah ta'ala ya kare dukkan sauran bayan Allah, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi tubansa idan ya tuba. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum shek." To ni almajiri ne, ka tabbata na ce ni shek ne. Allah ya kare mana imaninka da na al'umma gaba ɗaya, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, don Allah ina barin addu'arka da ta al'ummar musulmai saboda jarrabawar da Allah ya min kala-kala. Imani na yana neman ya ɗan tabu. Ina neman Allah ya bani miji na gari mai ƙaunata, mai imani da sanin ya kamata, mijin marainiya. Kuma Allah ya sa na zama mafi daɗin mu'amalar aure gare shi, na gode. Wannan tambaya ce ta baiwar Allah mace. Muna roƙon Allah ta'ala ya baki salihin miji. Allah ta'ala ya baki salihin miji. Allah ta'ala ya haɗa ki da abokin zama da zai zama sanadiyyar shigan ki aljanna tare da shi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya baki abin da ya fi alkhairi gare ki. Kuma yadda kika roƙi mai addini, Allah ya baki mai addini. Kuma kin tsaya ne akan mai addini, to Allah ya baki dukkan wani mai ni'imar duniya da lafiya. Ya haɗa miki gaba ki ɗaya. Imanin ki kuma kar wannan ya taɓa imanin ki, ki haƙuri. Shi mutum mai imani Allah yake jarrabawa. In ka ga wai ba a jarraba ka ba, wallahi wanda suke da ƙarancin jarraba a duniya su ne asalin shaidanu. Yanzu wanda za ka samu tantirin shaidani ne, ba ruwansa da harkar Allah, amma bai da matsala kusan kowace iri a duniya. Ga shi da lafiya, ko jaki bai kai shi lafiya ba. Kuma in kuɗi yake nema, duk abin da ya taɓa arziki ne. Haka kawai zai zauna yadda ka san ice, wata guda, shekara guda zai yi bai san wata matsala ba.
To irin waɗannan mutane da babu Allah gaba gare su, su suka fi kowa ƙarancin jarrabawa. Amma duk mutumin da ya ce wai yana son Allah, zai bi Allah, to shi fa tsakani da Allah baya rabuwa da jarrabawa. Kawai addu'a sa ɗaya shine Allah ya jarrabe shi da abin da imaninsa zai ɗauka. Duk wanda kake gani wai kake ganin sa wai mutumin kirki ne, wallahi tawakkali ne, ba mai imanin da baya cikin jarrabawa. Ko jarrabawa rashin lafiya, ko jarrabawa kuncin rayuwa, ko jarrabawa a maka rasuwa, jarrabawa kala kala, ko na rashin lafiyan iyalinka ko na 'ya'yanka, mai imani baya rabuwa da jarrabawa. Kuma dukkan Qur'ani babu inda Allah ya ce wai masu jarrabawa ba za a jarraba, masu imani ba za a jarrabe su ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wannan cikin Bakara aya ta 155 da 156 da 157. Allah farantuwa ya ce wala nabluwannakum, ga lamul qasam, ga nunut tawkid. Dukkan wata rantsuwa da kake da me ba faɗa wurin ba. Wala nabluwannakum, in kaga dama ka ce wallahi tallahi billahi tilas tabbas za mu jarrabe ku. Allah ya ce wallahi zai jarrabe ka saboda kayan imani. To ai dole ka shirya wannan jarrabawa. Kuma annabawa da manzanni sun fi kowa jarrabawa. Amma idan Allah ya taimake ka da imanin ko ya taimake ki da imanin, jarrabawa ana sabo da ita. Idan ta fara a farkon rayuwa sai ta baka tsoro, amma in ta shiga jikinka to ba ta kuma ba da namu, saboda me? Kawai ka mai da al'amari gaba ɗaya zuwa ga Allah. Saboda za a kai matakin da zai wahala wata jarrabawa ta faru gare ki ko gare ka da ba wai sabuwa ce. Ko me ya faru kawai repetition ne, ya taɓa faruwa a baya. So na me zai tada hankalinka ko hankalinki? To yanzu kina gaban farko ne. Jarrabawa na jinkirin aure a yi haƙuri da ita. Ai ga na Maryamu mun karanta jarrabawanta. Ita bata mai auren ba Allah ya jarrabe ta da haihuwa. Akwai jarrabawa da ya wuce wannan? Ai jarrabawa ce mai girma. Ke kin samu ikon ma ke tambayar ita, haka kawai aka mata bushara haihuwa ba ta da aure. Ai jarrabawa Allah ya ba da, kuma ta karɓi jarrabawa, ta yi imani da Allah. Kuma shi ne amfanin darasin da muke yi. Ina kara miki wasiya da ki yawaita kuma addu'a da rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a ki ta maimaita ta, bakin ki yana faɗa, zuciyar ki na bi. Ya Allah, ka ba mu daga matanmu ko daga mazajenmu, saboda azwaj ɗan iya ɗaukar maza da mata ne daga da zuriyar mu, qurrata a'yunin. An ce qurrata a'yunin shine fakuli washrabi wa qarri aina da muka karanta a nan. To wannan shine qurrata a'yunin. To addu'a rabbana hab lana min azwajina, wancan kaga ayar suratul Maryam aya ta 26, wannan kuma Furqan aya ta 74. Allah ya ce ki ta maimaita wannan. Shi yasa aka ba mu addu'ar. Kuma yin addu'ar neman miji na ƙwarai da 'ya'ya masu albarka, ko addu'ar neman mace ta ƙwarai da 'ya'ya masu albarka, ya shiga cikin siffar bayin da Allah zai musu rahama. Saboda ai cewa wa ibadur rahmanin ladina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. In kika ɗauko tun daga aya ta 63 har zuwa ta 74, har ƙarshen sura, ana bayanin siffofin bayin da Allah zai musu rahama ne. So da ka sai ki ɗauki wannan jaraba da Allah mike akan wani mataki ne da zaki addu'a dan ki tabbata a cikin bayin da Allah zai musu rahama. Kuma ki gane cewa ita duba duk jarraba wannan fa duk ƙarshen ta duniya ne. Duk jarrabawa a duniya ne. Aka je lahira babu bakin ciki, babu talauci, babu cefane, ba matsalar aure, ba kayan aure, ba bacin ran miji, babu kuɗin haya, ba kuɗin makaranta, ba kuɗin cefane, babu haihuwa, babu rashin lafiya. Duk waɗannan babu su aljanna. Ga wani gardi cikin gyara zama sosai ya Allahu akbar. An tabo inda ya daɗi kenan. Aljanna duk waɗannan babu, babu wani abu, babu nasar, duk wani abu na wahala ko na damuwa babu. A cikin zuciya in wani ɗan uwanka yana makinka, in yana da imani sai an tumɓuke kiyayyar a zuciya. In aka shiga aljanna kowa na son kowa ne. Kuma matanka na duniya za a kai maka, mijinki a duniya za a kai miki. A yadda muke a mammo kaɗan nan ba haka za a kai mu ba. Kowa sai an yi panel beating ɗinsa, an miƙar da shi ya miƙe tukunna, tukunna sai a kai mutum aljanna.
In matarka ne haka za a yi, ba za a kai maka ice da take ba, sai an gyara maka. Kowa idan ka ganshi aljanna fa na daban ne, original za a ga mutum. Allah ta'ala ka kai mu. Allah ya sa ki ci jaraba wannan. Dukkan mu Allah ya ba mu ikon cin kowace irin jarabawa. Har ma sai mu yi tafsiri muka biyo ta da aljanna nan daɗi gare shi, karatun ba zai yi ba. Yau za mu tashi akan darasi na 12 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Jiya mun tsaya kan ina? Bismillah, tashi inda za a tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya saka da aljanna a rama. Za mu tashi akan daidai aya ta 50 a cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Allah ta'ala ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata, wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, yana mai gaskata abin da ke gaba gare shi na me na at-taura. Wa li uhilla lakum, ina kuma halatta muku ba'd allazi, sashin abin da hurrima alaikum, aka haramta muku. Wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen mahalicinku. Fattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, wa atiquni, ku mini biyayya. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura, iya mai gaskatawa wa kenan? Shine Annabi Isa. Amma wannan ayar in an ce musaddiqan, menene matsayin wawun din? Wawul ataf. Musaddiqan fa anahu hal ne, yana bayyana halinsa, shi mai gaskatawa ne. Musaddiqan, mimun din ziyada ne. Musaddiqan ala wazani mufa'ilan, mufa'ilan shine mizaninsa, za'ida ne mimun din. To wannan adadin wawu din akan ina aka yi adadin? Akan ina aka yi adadin? In za ku faɗa, ku faɗa da ƙarfi. Adafin akan ayar wa rasulan din ne, amma malamai suka ce za mu shiga tsakiyar da sai mu ɗauko inni qad ji'tukum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, sai a hada da sauran abubuwan da ya gaskata ne, saboda zai zo ji'tukum musaddiqan lima bayna yadayya, na zo muku ina mai gaskata abin da yake gaba gare ni. Mafhum? Tayyib. Don haka Annabi Isa ya ce yana gaskata abin da ya riga ya shi na me? Na at-taura. Shine wa musaddiqan lima bayna yadayya. Kalmar bayna yadayya shine gaba gare ni, kuma iya ɗaukan baya gare ni. In an ce yadayya ko yadaihi a larabci, yana ɗaukan gaba kuma iya ɗaukan baya. Sai dai ayar ce za ta nuna maka shin gaban ake nufi ko baya. So tun da ya ce attaura, wa aka ba wa attaura? An ba wa Annabi Musa alaihi salam. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, wa ya riga zuwa?
Annabi Musa shi ya riga zuwa gabanin Annabi Isa. Sanda aka turo Annabi Musa aka bashi Attaura, aka turo Annabi Isa aka bashi Linjila. Menene tsakaninsu na shekaru? Shekara nawa ne tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa? Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, mujalladi na 6, namba na 121, ya kawo maganar Ibn Sa'ad, shine mai at-Tabaqat, cewa tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa akwai alf sana wa sab'u mi'a sana, wato 1700 sana kenan. A tsakaninsu akwai shekara 1700. Bayan tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1700. Shekara nawa ne tsakanin Annabi Isa daga haihuwarsa zuwa aiko as-sadiqul masduq, shugaban manzanni da annabawan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shekara nawa ne? Malamai sun kara wa juna ilimi, amma dukkaninsu suna wajen shekara kamar 600 ne. Sai dai shi Imamun Qurtubi rahmatullahi alaihi, magana da ya kana Ibnu Sa'ad shi ne daga haihuwar Annabi Isa zuwa fiyayyen halitta akwai shekara 599, 599 years. So kaga kenan tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa ya fi tsawo, saboda shekara 1700 ne, wannan kuma kusan shekara 600 ne ko wani adadin da ke kusa da haka matuƙa da gaske. So da haka abin da ke fasara mana musaddiqan lima baina yadayya ya zama kenan yake gaba gare ni, tunda Annabi Musa ya riga shi. Amma a wata ayar zai zo maka lima baina yadayya kuma zai ɗauki baya. Sannan kuma inda kawai baina yadayya ko baina yadayhi yake ɗaukan gaba kwata-kwata babu baya shine idan a cikin ayar aka ce wa ma khalfahu, kaman ya alamu ma baina aidihim. To kaga a nan a cikin Ayatul Kursi ne ma, aya ta 255. To kaga a nan tunda an kira khalf, to kai tsaye baina yadayhi ya zama gaba ne. Mafhum? Don haka duk inda aka ce khalf to baina yadayhi gaba ne, amma in ba a faɗa ba dole sai an kula a ga shin yana ishara zuwa ga mustaqbal ne ko madi ne. Madi shine abin da ya wuce, mustaqbal shine abin da zai zo in the future, nan gaba. So a nan ayar ya zama madi ne, abin da ya riga ya wuce. Don haka wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taura. Kuma su manzanni dukkaninsu babu wani wanda yake karya da ɗan uwansa, dukkan su bakin su ɗaya. Me dalili? Tushen su ɗaya ne. Mabiyan ne ake samu ake rikici, wannan ya ce bai yadda da wannan ba. Yahudu suka ce ba su yadda da Annabi Isa ba gaba ɗaya, masu da karyata shi. Nasara suka yi rejectin Annabi Muhammad, suka yadda da Annabi Isa da Musa. Mu kuma da Allah ya taimake mu sai muka yadda da kowa a cikinsu, ba wani annabin da muke karyatawa. Don haka Annabi Isa yana gaskatawa, Attaura tana gaskata abin da ya riga ya na takardu. Arama za ka ba mu koda misali ne da zai fitar da wannan.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Wannan aya na cikin Suratul Ma'ida, aya ta 46. Allah ta'ala ya ba mu labari da cewa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam. Sai muka biyo bayan annabawan da aka kira a baya da Isa dan Maryam. Isa dan Maryam da ya zo me yake? Musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura. Musaddiqan lima wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura wa atainahu al-injil fihi hudan wa nur. Kaga Annabi Isa da ya zo shi yana gaskata lima bayna yadayhi min at-taura. Sannan sai muka bashi Injila, Injila kuma fihi hudan wa nur. A cikin Linjila din akwai haske da shari'a, kuma Linjilan ma tana me? Musaddiqan lima bayna yadayhi.
Wato Annabi Isa yana gaskata Attaura, Linjila ma tana gaskata me? Attaura. Don haka musaddiqan lima bayna yadayhi sau biyu aka kira. Na farkon shi ne Annabi Isa ne yake gaskatawa, saboda waqafaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura wa atainahu al-injil fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi. So da kaga kenan wannan iya fassara wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. So da ka gaskatawa shine Annabi Isa ya gaskata littafin da ya zo da shi na Linjila yana gaskatawa. Idan ka ga littafin Allah da suka rigayi Qur'ani ba su gaskata Qur'ani ba, ɗayan biyu: ko ba a fahimce su ba, ko kuma an jirkita su, ko ba a fahimta ba, ko kuma an canja saƙon da ke ciki. Saboda sauran alkutubu samawiyya Allah bai alkawarin zai kare ingancinsu ba. Ƙur'ani ne kaɗai Allah ya alkawarin ba za a taɓa iya gurɓanta ingancinsa ba. Shi Ƙur'ani duk duniya ba wanda ya sai ƙara harafi ne ko ya rage. Wannan gata da kariya da Allah ya ce wa Ƙur'ani, sauran kutubu samawiya bai faɗa ka a kansu ba. Ya tabbatar da cewa a babin jarraba za a bar mutane su yi amince su karɓe su da suke ko su canja su. Yasa idan ka karanta su, musamman in kana karanta preface nasu da foreword, za ka ga version kala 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 ne. Wani a cikin version ɗin ma da kansu suke cewa mun fahimci akwai kurakure ne muka yi ƙoƙarin mu gyara. To kaga idan ɗan adam ya ce zai gyara kuskure a littafin Allah, wanda tabbaci kake da shi, shi ba zai kuskure a ciki ba. To ba shi Qur'ani tun daga zamanin sahabbai da aka saukar zuwa yau babu harafi ɗaya da aka canja a cikinsa. Kuma alƙawarin Allah ne babu wani littafi da ya kai Ƙur'ani girma da ke da sauƙin hadda kamar Ƙur'ani. Yanzu dai a rama a zaune a nan yake, limamai suna mana tarawih da tahajjud. Mutum zai zauna ya karanta ma Ƙur'ani daga farko har ƙarshe, kuma yana tuntube. In daga sama ya tuntube waje mai wahala, za a ga za a samu wani aran ma zai tada shi. In izu ɗaya ne daga san isma rabbika ala zuwa ƙasa, to za ka samu sama da aran ma 100 a masallacin, kowa zai tuna maka. Saboda aka sauko ƙasa arabomi suna yawa. Arabomi suna yawa. Inda aka zo irin su alamtara, to in ka kuskura kai tuntube kana limanci, don kai wasa sai a ruɗa ka da kai za ka bar sallah. Saboda kowa da kowa da idan ba ka ba ka ba alamai da aka da mafi alamai da aka da kowa yana tai ba za a ba mu ɗaya ba. Saboda a nan arabomin suna yawa. Ba lokacin aka shiga irin su ne sa'i ko ba da ko a nan sai ka ɗan ji tik haka an yi shiru. To zai ga mai tayarwa ɗaya ne ko biyu, kuma ka'ida tayarwa ban mutum ɗaya yana yi, sauran shiru ake yi. Kuma ba a gaggawan daga liman ya ɗan tuntube sai a tare. Shi Ƙur'ani iya da mu'jiza. In ka bar gwani na gwanaye a cikin sa da kansa zai ribas. Saboda duk inda ka kuskure sai ka ji bakinka ya lankwashe. Duk inda ka yi tuntube sai dai mutum ya daure, amma shi da kansa sai ya gane akwai matsala a wurin. Jikinka sai ya gaya maka. Kuma duk wanda ya san Qur'ani haka ne. In dai ka kauce wa hanya, duk inda ka sauka akan asalin main hanya ɗin ka ɗan shiga shoulder kaɗan sai ka gane. Shi Qur'ani ai maganar Allah ce. Wallahi duk inda mai haddace Qur'ani ya ɗan yi taɓa cikin sai na gaya masa, sai dai ya riƙa jin ko za a tayar kawai, amma dai shi ya san jikinsa ya gaya masa akwai wani abu. So duka kutubu samawiya, takardun da Allah ta'ala saukar, ba sa kare ta junansu. Dukkaninsu in dai wai ba a jirkita su ba, saƙon ɗaya ne. A wani ɓangare? A ɓangaren kaɗaituwar Allah, a ɓangaren aƙida da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ko da a ɓangaren ibadu wani ya saba wani, to sai kaga iya tabbatar da cewa waɗanda suka rigaye ni sun zo da saƙon kaza da kaza, ni na zo da kaza da kaza. Mafhum? Tayyib. So haka wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, na littafin at-taura da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya ce a dukkan takardun da aka ba wa Banu Isra'ila, a zahirin abin da muka fahimta daga nassosi, babu littafin da ya kai at-taura girma. Waɗanda aka ba wa Banu Isra'ila shine mafi girman littafi, saboda mun ce akwai annabawa da yawa ga Banu Isra'ila. Na farkon su Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, na ƙarshen su Annabi Isa. So a duk takardun da aka ba su, at-taura ne mafi girma. Bayan nan duk takardun da Allah ya saukar, kutubu samawiyya, a abin da ya bayyana a nassosi, daga Qur'ani sai at-taura.
Wannan ita ce fahimta ta Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi. Kuma kaga yadda Allah yake ba da hujja da at-taura a cikin Qur'ani, kuma Annabi Isa ya zo yake tabbatar da saƙon at-taura, zai tabbatar maka da cewa lalle at-taura babban littafi ne a wurin Allah ta'ala, yana iya yiwa ya zama shine na biyu bayan Qur'ani ya zama na farko. Mafhum? Tayyib. Wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kuma na zo ne na halattar muku. Wannan lamun din wali din wani iri ne? Litta'alil ne, ana ce mata lamun ta'alil a wurin malaman nahawu. Tana bayanin illan zuwansa. Illa shine kamar a ce sababi ko dalili. So da haka ya zo shi ne da Injila Annabi Isa, yana tabbatar da gaskiyar attaura cewa Allah ne ya turo attaura ga Annabi Musa. Bayan nan kuma ya halasta wa Banu Isra'ila ba'adhan ladhi hurrima alaihim, sashin abin da aka haramta musu. Saboda me? Saboda Banu Isra'ila, musamman waɗanda aka aiko Annabi Musa gare su, tabbas Qur'ani ya bayyana suna da tsananin taurin kai. In ka karanta Bakara, ka karanta Ma'ida, kawai an za ka yi ƙasar Banu Isra'ila za ka gane mutum mutum ne, wani mutum sai Allah da ya yi shi. Mutane wai mutum ya yi alƙabura a turo annabi ya ce wai shi ba zai da annabin ba sai Allah da kansa ya zo gabansa ya ce ni na turo shi. Shi Allah ya zo a gan shi, shi wai Allah ne zai zo a masa interview, a masa tambayoyi. Ya sa wani kafircin ai ka san original ne, wani ya fi wani. Sai Allah ya zo. In ka ga yadda suka mu'amalanci Annabi Musa suka ba shi wahala, in ana maganar wahalan da'awa wajen karantarwa, Annabi Musa ya da suka fi kowa shan wahala. Saboda me? Saboda taurin kan Banu Isra'ila da aka aike shi zuwa gare su. To a lokacin wannan taurin kan, ga ma na suratul Baqara na kissar saniya, duka ai nasu ne, da yawan tambaya a abin da in an ce ku yi kaza sai a yi ta tambaya, a ba ta lokaci a ke. Duk wannan wahalar sun sha ne saboda me? Saboda taurin kai da zalunci da rashin sanin ya kamata. To Banu Isra'ila zamanin Annabi Musa an haramta musu ababe da yawa. Zamanin Annabi Isa kuma sai Allah ta'ala ya halastar da sashen ababen da aka haramtar musu. Mafhum? Tayyib, har ma za ka ba mu misali ɗaya ko biyu a Qur'ani?
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Awil hawa. فبظلم من الذين هادوا حرمنا طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Wannan zai zama cikin suratul Nisa aya ta 160. Muhallu shahid, fa bi zulmin, saboda zalunci na suwa? Fa bi zulmi min alladhina hadu na yahudu, Allah ya ce harramna alaihim tayyibatin, akwai ababen da asali halal ne masu daɗi sai muka haramtar musu. Kaga sun yi zalunci, wa bisaddihim an sabilillahi kathira, kuma suna saddu, suna hana mutane fahimtar gaskiya. Kaga a wannan ayar laifi biyu yasa Allah ya haramtar musu abunda inda ana zaune lafiya halal ne. Na farko zalunci, na biyu hana mutane fahimtar gaskiya. Ga aya ta biyu da aruma ya kawo cikin suratul An'am aya ta 146, wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufr, akan waɗanda suke yahudu mun haramta musu kullu dhi dhufr, wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi azmin, dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun.
A wannan aya ita kuma Allah ta'ala ya bayyana ya haramtar musu ababe da ya shafi kamar raƙumi. Wasu malamai suka ce saniya ta shiga ciki, abin da ya shafi naman zomo, naman damo, dabbobi da dama Allah ta'ala sai ya haramtar wa Banu Isra'ila. Kitsansu da man da ke jikinsu ma aka haramtar musu, sai ɗan kaɗan aka toge. Asalinsa halal ne, amma me yasa aka haramtar musu? Saboda zaluncinsu da rashin sanin ya kamata. To da haka Qur'ani ya bayyana mana an haramtar musu da wasu ababe. Kuma a yanzu ba a saukar da Qur'ani. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa tunda ba a saukar da Qur'ani, Allah ba zai turo da mai ce ya halartar ko ya haramtar ba. Biyayyar mu ga Allah takan sa Allah ya sauwake mana rayuwa mu ji daɗi. Daɗin rayuwa fa ba a kuɗi yake ba. Daɗin rayuwa ba a mulki yake ba. Daɗin rayuwa ba a jari yake ba. Daɗin rayuwa yana cikin imani da aiki na ƙwarai. Duk jama'ar da suka yi imani da aiki na ƙwarai, Allah zai ba su sauƙin rayuwa. Waɗanda ba su yi imani da aiki na ƙwarai ba, ko Allah ya ɗauke wasu ni'imomi gare su da suke so, Allah ya hana su, kuma koya suke ba za a ba su ba, ko kuma Allah ya ba su ni'imomin sai ya kwashe albarka daga cikin ni'imar. Shekara 40 yana da wahala ka samu mutum mai cutar ulcer. Yau sai ka samu mutum dukkan garin ku ko ƙauyen ku ba wanda ya kai shi arziki na kuɗi. Dan kuɗi wannan ɓangare ne na arziki, shi ma kuɗin in na halal ne. Ba wanda ya kai shi kuɗi, amma sai ka samu mutum da cutar ulcer. Ko kwanciya yi a dare sai ya saka alam a agogonsa da ya ba fasa kurba, sai ya tashi cikin dare every day ya ci abinci. Don Allah akwai jaraba da ya kai wannan? Bacci ma sai ka yanke ka ci abincin ba ka ba zai cutar da lafiyar ka. So da haka tunda ba a saukar da Qur'ani, yau biyayyar mu ga Allah da imani da aiki na bare, wallahi da zai buɗe mana hanyoyin jin daɗin halal ɗin Allah. Rashin bin Allah da kafirce masa kuma zai sa ko da Allah ya babu abin ya kwashi albarka, a wani lokaci kuma Allah ya ɗauki abin da muke so da Allah ta'ala ya ba mu ikon bin sa, Allah ta'ala ya ba mu imani da aiki na ƙwarai. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da dukkan ni'imomi gare mu kuma ya saka albarka a cikin su. Na'am. Don haka wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, zan halattar muku sashin abinda aka yi mai aka haramtar muku. Don haka a nan yanzu waye ya haramtar hurriman nan? Allah ne. Amma yanzu Allah ne yake halartarwa ko Annabi Isa? Shin annabawa suna halartar da abin da Allah ya haramtar? Ba su yi. Abin da wanda yake nufi shine Allah ne zai haramtar, amma Annabi Isa ne mai isar da saƙon Allah ya halartar. A ka'idar magana, idan babu shubha a ciki, ya halatta ɗan aiki ya kawo saƙon kamar nasa ne. Mahaifinka ya kira ka, ya kira abokinsa ya ce to ga wani a waya, karɓi wayan nan Muhammadu, ku yi magana, yaushe zai kawo maka? Eh to ya zo ƙarfe 10 na dare bayan mun gama tarawihi. Idan ya je sai sallama, waye ne? Muhammad ne, na kawo sakona ne wa baba a gida. Iya da abokin babansa. Tun da wanda za a kawo ya san saƙon daga wurin baban ne, in Muhammad ya ce a sako ne, sakona na zo da shi, zan ba shi hannu da hannu, ya yi laifi? Bai yi ba. Tare da ba nasa ba ne, na babansa ne. Me yake nufi? Cewa shi dan aike ne. Yana halatta a jingina sako ga dan aike idan ya zama babu shubuhar da ke cikin wannan. Yanzu mun babin misal da Allah ta'ala ya ce na'am, innahu laqur'anun, banda wannan, innahu laqawlu rasulin karim, innahu laqawlu rasulin karim. Wane ne rasulun karim ɗin nan? Na'am, a ma ya ce Jibril. A wani wuri Jibril ne, a wani wuri ba Jibril ne. Da ya ce tambayan wacce akwai innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin, akwai innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir. Ta farkon na cikin Takwir ko aya ta 19 zuwa ta 20, idan shamsu kuwirat. Ta biyun tana cikin Alhaqa, aya ta 40 zuwa ta 41. Kaga innahu laqawlu rasulin karim, lalle shi Qur'anin magana ne nawa? Manzo mai daraja. Sai ce bi quwwatin inda bil arshi makin, ma'aboci ƙarfi shine wa? Jibril. Na cikin Alhaqa ma ya ce innahu laqawlu rasulin karim, kuma Qur'anin.
Amma sai ce me? Wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba magana wa ake nufi? Annabi Muhammad. Kaga magana ɗaya ce, amma a nan an ce maganar Jibril nan na annabi me ake nufi? Saboda su ne ɗan aike. Mala'ika Jibril zai sauko ya ba wa annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya haddace ko ya sahabbai, shi kuma karantar da su yake, ai annabi shi yake isar da saƙon ga sahabbansa, mala'ika kuma ya kawo annabi. Kaga kowa rasulun ne, amma sai aka ce magana su, amma magana ai ta Allah ce. Me yasa aka jingina magana gare su? Dan suna zuwa su karanta ne. Mala'ika in ya zo yana karanta masa Qur'anin ne harafi bayan harafi yake ji. So kaga a nan dan aike sai aka jingina masa magana, amma asalin tushen ba ta sa bace, magana ce ta Allah. Ina fatan wannan ya fahimtar da mu. Shi yasa ko manzon sallallahu wani lokaci ba sai bayyana kamar yana halattar mana da wasu ababe. Ana ma za ka ba mu kona misali akan Annabi Muhammad, halattarwa da haramtarwa.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Wannan aya na cikin Suratul A'raf, aya ta 157. Allah ta'ala ya ce: alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, sannan wa yuhillu lahum at-tayyibat. Kaga a nan ma sai ka ce annabi ne yake halattarwa. Me ake nufi? Shine dan aiki na Allah ta'ala ya isar da saƙon Allah ya halattar mana. Kuma wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramtar musu abu mai cutarwa ko mai muni. Kaga a nan ba shi ya haramtar ba, Allah ne ya haramtar, amma annabi aka aiko da saƙon zuwa ga duniya ga baki ɗaya. Haka yana halatta a jingina yin aiki ga dan aike idan jingina ba zai rudar ba, saboda akwai ayoyi da dama da sun bayyana Qur'ani magana ce ta Allah, Qur'ani saƙon Allah ne, mala'ika Jibril ke kawo wahayi baya ga wannan fiyayyen halitta yana isarwa zuwa ga sahabbai, daga nan ilimin ya zo zuwa gare mu. Mun gode wa Allah ta'ala akan wannan ni'ima. Abinda ake nufi a nan shine annasara Allah ya halattar musu ababe da dama wanda ya haramtar wa Yahudu, saboda su ne suka haɗu suka ba da Banu Isra'ila musamman a zamanin Annabi Musa da Annabi Isa. Dan ya ce me? Wa uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Kaga ba'd ba dukka ba ne, akwai abin da zamanin Annabi Musa haram ne, zamanin Annabi Isa haram ne, amma akwai ababen da aka halattarwa mabiya Annabi Isa amma ba a halattarwa mabiya Annabi Musa ba. Shi yasa ya ce wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Mafhum? Tayyib, kamar yanzu cin naman saniya da makamantansu duk ayan halattar, amma a da ba haka ba ne. Cin naman raƙumi an halattar, amma a da ba haka ba ne. To kaga annasara su sun samu halal ne, amma yahudu ba halal ba ne. Me yasa aka halattar musu? Saboda zaluncin su da hana mutane bin addinin Allah da kuma a ƙetare iyaka. Mafhum? Tayyib, da haka ya ce wa ji'tukum, na zo muku bi ayatin min rabbikum, da ayoyi daga wurin mahalicci, wato shine mu'jizozi. Wannan kuma yake bayyana mana halascin maimaita magana ko da an faɗe ta in akwai buƙata. Ai a aya ta biyu ta baya ta 49 ya ce ne anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin. Ya kira ya zo da aya, a aya ta 50 sai gara bayyana inni wa ji'tukum bi ayatin. Kaga ji'tukum ɗin nan sau biyu aka maimaita. An faɗa aya ta 49, an faɗa ta 50. Me dalili shine Yana da muhimmanci maimaita magana in akwai buƙata. Ke sa fiyayyen halitta na magana sai ya maimaita sau uku. Don me? Don a fahimta. Maimaita magana yana sa ta tabbata. Ma takarrara takarrara, wai abin da ya maimaitu to yana tabbatuwa. Ko da haddace abu kake so ka kai, kana iya maimaita ɗaya, biyu, uku, sai ka haddace shi. So maimaituwan yana sa a haddace, a fahimci saƙon. Wani lokaci za ka karanta sura sau 10 ko sama da haka, ba ka fahimci wani sako ba, sai ran da kai na karo 11 sai ka fahimta, saboda maimaitawa na sa a gane. Yasa Qur'ani a aya ta 49 ya ce: "Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin." Aya ta 50 yake cewa: "Ji'tukum bi ayatin min rabbikum", na zo muku da ayoyi daga wajen mahalicci. Fattaqullaha, ku yi wa Allah takawa. Ma'anar takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan takawa din an gaya wa Annabi Isa, ya gaya wa Banu Isra'ila, Annabi Musa ya gaya musu, mu ma annabinmu ya gaya mana. Sako ne na Allah ta'ala na duk mutanen duniya, tun daga annabin farko zuwa ƙarshe, ba wanda bai ce a yi takawa zuwa ga Allah ba. Araba za ka yi babu misali.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Wannan aya za ta zama cikin Suratul Nisa, aya ta 131. Muhallu shahid: wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya ga wanda aka ba su littafi, al-yahud wa nasara, wa iyyakum, da mu musulmai, da me? An ittaqullah, ayi takawa zuwa ga Allah. Duk duniya ba abin da ke cire al'umma a kunci kamar takawa. An tambayi Talq ibn Habib alaihi rahmatullah, tabi'ai sun shiga cikin jarrabawa da fitintunu da musibu kala-kala. Suka zo wajen Talq ibn Habib, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ne, suka ce masa ga fitintunu, bala'i yayi yawa, menene mafita? Ya ce: "Fa'atbi'uha bi taqwallah." Idan damuwa ta yawa ko musibu, ku kashe musifar da takawa. Suka ce: "Me takawa?" Ya ce: "An ta'amal ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah." Ma'anan takawa shine ku yi biyayya zuwa ga Allah wajen aiki da hasken da ya ba ku, Qur'ani da sunna, bisa ga fahimtar magabata, kuna neman aljanna. Sannan ku nisanci saƙon Allah bisa ga karantarwar addinin Musulunci, kuna neman kariya daga wuta. In kai wannan, kayi takawa. Babu wani abun da yake magance fitina a rayuwa irin takawa. A ƙashin kanka ne, a gari ne, al'umma ne, komawa zuwa ga Allah a sallama masa, aka sallama, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Dan adam ne akwai abin da ya fi ƙarfinsa, ya fi shirin masaki, amma a wurin Allah babu abin da ya fi ƙarfinsa. Al'ummar da ke neman taimakon Allah dole ta yi ƙoƙari wajen gyara alaƙa tsakaninta da Allah. Idan muna son Allah ya taimake mu, a gidanmu ne, a familinmu ne, a anguwarmu ne, a garinmu ne, a ƙasarmu ne, a Afirka ne, a duniya ne, a ko'ina, matakin farko shine mu tabbatar tsakaninmu da Allah na da kyau. Wannan takawa mun kiyaye ta. To wanda yake da takawa, ko nutsansa aka yi da bala'i, Allah yana kare shi daga bala'i. Ba ma ya roƙa ba, bai ma sani ba a nufe shi, Allah ta'ala yana kare shi. Don haka ya ce fattakullaha, ku yi takawa, wannan zai ba ku mafitar duniya, zai ba ku mafitar lahira. Wa atiqun, sannan kuma ku yi biyayya, bi ma'ana wa atiquni, sai ku mun ta'a. Ita ta'a ana yi wa Allah, ana yi wa annabinsa. Mun yi magana mai tsawo akan wannan sati da ya gabata. Amma aka bi annabi, an bi shi don Allah ne. Amma takawa kuma ta Allah ne kadai. Ba a takawa zuwa ga ɗan adam sai ga Allah ta'ala. Amma ta'a wajibi mu bi annabawan Allah, mu kuma yanzu mu bi Annabi Muhammad, mu imani da sauran. Takawa kuma sai mu yi zuwa ga Allah ta'ala. Na.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Inna Allah, lalle Allah, rabbi, shine mahalicina, wa rabbukum, mahalicinku, fa'buduhu, ku bauta masa. Hadha.
Wannan shine mai siratul mustaqim, hanya madaidaiciya. Inna Allaha, lalle Allah, rabbi, kalman ar-rabb shine al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir. Duk inda kaga an ce Allah rabbu ne, abu uku ne. Al-khaliqu, dukkanin mu shi ya halice mu. Al-maliku, gabaki ɗaya mu mallakarsa ne. Al-mudabbir na uku, shi yake jujjuya mu yadda yake buƙata. Idan mutum ya ƙi bautar Allah, inuwarsa na bauta wa Allah. Zazzaɓi da kake yi bauta ne zuwa ga Allah. In ba ka yi bautar Allah a wani ɓangare ba, za ka yi wani ɓangare. Akwai imma ma'anan wa imma hal. Bishiya ta yi ganye, ta zo kuma ta bushe, ta ƙara yin ganye, bauta take zuwa ga Allah ta'ala. Sau da haka Allah ta'ala shi ne mahalicci na, in ji wa? In ji Annabi Isa alaihi salam. Wa rabbukum, ko mahaliccin ku. Mafhum? Yana gaya Banu Isra'ila mabiyansa cewa Allah ne ya halicce shi, ya mallake shi, yake juya shi. Su ma haka ne. Inda cewa inna Allaha rabbuna, ai yayi inna Allaha rabbuna, ni da ku. Amma saboda usulubin Qur'ani da iya magana, sai ce inna Allaha rabbi, shine mahalicci na, wa rabbukum, da naku. Kaga inda jami'i sai ka kila babu shi a ciki, amma san da ya ce shine mahaliccinsa kuma shine me mahaliccin ku. Shi yasa rububiyya tana da muhimmanci a wurin Allah. Hatta waɗanda suke kafirai, akwai wanda sun yarda da rububiyya, Allah ya halitta. Inda ake sa matsala su ne mai uluhiyya, shi kaɗai ya dace a bauta masa. Wajibi ne mu sani ba a bautan kowa sai wa? Sai Allah. Shi yasa ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, sai ce me? Fa abuduhu. Kaga maganar rububiyya ta zo ta kuma rububiyyar nan na abauta wa Allah ta'ala shine fakashin bayan rayuwa gaba ɗaya. Har ma za ka yi ba da misali.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wannan zai zama cikin suratul Zariyat ko aya ta 56 da 7 da 8. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Asalin bautan Allah shine dalilin zuwa duniya. Yanzu duk da muke tare a nan, kowane gari a duniya ya zo duniya da sako ɗaya ne, shine ne abun da ya kawo shine bautan Allah. Don Allah, akwai taɓewa da ya wuce an aiko ka wani aiki ka manta da aikin? Akwai taɓe wanda ya wuce an halicce mu mun zo duniya da bautan Allah, wani da ya zo sai manta bautan Allah? Wani a dakikancin sai mai da bautan Allah kawai su ne hamsu salawat. Rayuwar aure babu bautan Allah, a kasuwancinsa babu bautan Allah, a ofishinsa babu bautan Allah, a mu'amalarsa da mutane babu bautan Allah. Sai ka ɗauka wai bautan Allah iya kawai a masallaci ne. A'a, rayuwa gabaki ɗayan ta bautar Allah ne. In ka ci abinci yadda Allah yake so, bauta aikin lada ne. Ka wanke hannu, ka yi bismillah, ka ci, bautar Allah kake. Ka zo shiga gida, ka yi addu'ar shiga, bautar Allah ne. Ka zo shiga banɗaki, ka yi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ka shiga da hagu, bautar Allah ne. Ka fito da dama, bautar Allah kake, ka ce gufranaka. Ka zo bacci, ka tofa addu'o'in da suna ta ce a yi, na karanta ka karanta, ka kwanta a ɓangaren dama, ka yi bacci, wannan bautan Allah kake yi. Zamanka da iyalinka, ka yi rayuwar aure, menene? Ai bautan Allah ne, hatta mu'amalar aure. Ko mun manta ne? Ma'anan ibada a wurin Allah shine dukkan rayuwa mu yi ta yadda Allah ya tsara. Shi daɗin musulunci, shi addinin musulunci is a comprehensive rayuwa ce. Babu wani ɓangaren rayuwa da ba taɓa ba. Me yiwa ka samu wani addinin da ya addu'a shiga ban ɗaki ko fita ko addu'ar cin abinci ko addu'ar bacci ba. Mu babu wani abun da za ka yi na rayuwa da babu. Ko kasuwa za ka shiga, akwai addu'ar shiga kasuwa. Masallaci akwai addu'ar shiga masallaci. Da safe akwai addu'a, akwai addu'ar shiga gari, akwai addu'ar fita a gari. Bacci sai ka masa addu'a. Mu'amalar ka da iyalinka akwai addu'a. Ruwa in za ka sha in ka kammala ko ka ci abinci akwai addu'a. Shan ruwan an ce ka tsuguna ko ka zauna in za ka tashi ka kurɓa sa uku, duk menene? Babu wani ɓangaren rayuwa da musulunci bai taɓa ba. Shi yasa Shaykhul Islam yake cewa ma'anar ibada shine Ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Ma'anar ibada shine wata kalma ce da ta tattaro dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, na magana ko aiki, a bayyana ko a ɓoye. Dukkan ibada ne. Bacci a musulunci in kai shi da addini ya ce ibada ne. Shi yasa da haka bauta kuma Allah ake wa duk duniya, ba a bauta wa kowa sai Allah. Hatta annabawan Allah bai turo su a bauta musu ba. Idan ma aka bauta musu, za su je filin kiyama su barranta daga bautar da aka musu, dan Allah bai aiko su a bauta musu ba, sai dai a musu biyayya, a bauta wa Allah. Haza, wannan shine siratul mustaqim, hanya wacce take madaidaiciya. A lokacin Annabi Musa bin Attaura ne hanya madaidaiciya. Lokacin Annabi Isa bin Linjila ne hanya madaidaiciya. A wannan al'umma kuma bin Qur'ani ita ce hanya mai madaidaiciya. Kowane annabi da zo da saƙon Allah, in ka bi shi ka bi hanya madaidaiciya miƙaƙƙiya. Don haka ita ce addu'a da muke ko a Fatiha a cikin aya ta 5 ko ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Me yasa muke ce a shiryar da mu hanya madaidaiciya? Mu ba shiryayyu ba ne? A'a, musulmi shiryayye ne, amma kuma yana addu'a. Malamai suka ce al-muhtadi huwa alladhi yatlubu al-hidayah. Ai shiryayye shi yake neman ƙarin shiriya. Yanzu mahaukaci ya yi da bai da lafiya? Ai shi ne yadda ba, sai dai yan uwansa su taru su kai shi asibiti, amma shi bai yadda mara lafiya ba ne. An ce da mahaukaci ba ka duka, ya ce ai kun tuna ne, shi ya manta. Wa yake gane cewa ya dace zama shiryayye? Shine wanda yake kan shiryar shi yake neman ƙarin ta. Kamar yadda mahaukaci shi bai san bai da lafiya ba. Ka haɗu da aiki da ka samu original ma'aikaci mahaukaci, kace wai sai ya gamsu shi mara lafiya ne, aiki ya cika wani ka. Ko magani za a masa da dabara, amma an kace masa mahaukaci da shi bai yadda ba, kai ne yake ganin ka mahaukacin. To da haka mu da muke neman shari'a, ai fahimta shari'a yasa muke neman Allah ya kara mana shari'a. Allah ta'ala ka kara mana shari'a, ka samu wani lafiya.
آمين.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
والله تعالى